Yahudawa sun yi jayayya da su da ‘yan uwansu Nasara. Nasara suka ce tabbas Izala ƙarya ce, su ma ɗariƙa suka ce tabbas Izala ƙarya ce. Mazhaban Maliki ba ta yarda da abin da Shafi ya faɗi ba, na Hanbali ma ba haka ba. Sun samu abu guda ɗaya ne, kowa ya zo yana ta guguntsurawa ya shiga musulunci. Kwara ɗaya ne, Alƙur'ani. Wanda ya ce mazhaban Ancau, wannan mazhaban Kudan, wannan mazhaban Rigasa, wannan mazhaban Benue, hakan ɗaya a cikin addini guda. Ka ce ba daidai maka ci duka, ka ce daidai, Allah ce za mu haɗu. Shine qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay'in, wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'in, wa qalat al-tariqatu laysat al-izala ala shay'in, wa qalat al-izala laysat al-tariqa ala shay'in. Kaji dukan su kenan. Wa qala al-jahiluna allazina la ya'lamuna laysu ala shay'in. Kasu wa'ancan Yahudu da Nasara, sai aka ce wahum yataluna al-kitaba, aka ce suna karanta littafi. Sai aka ce kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim. Maganan nan da Yahuda suka faɗa, su waɗanda ba su san komai ba, narki narkan, su ma sun magana. Jahilai ke in za ka yi magana ce kul me abu uku, me abu uku, wai me abu uku? Sai yaro ce murhu, ya ce yawa, ka zauna da manya, murhu. To irin su, su ba su san komai ba, ba a musu wa'azi. Wali zalika khalaqahum kenan. To su yanzu jahilan su ne za su yi magana, su maganan manya daban yake. Wa qala allazina la ya'lamuna, wa'anda ba su sanin komai, har gobe akwai su. Wa qala allazina, wa'anda la ya'lamuna, ba su sanin komai, ba su san komai ba, ba su buƙatar sanin komai. Suka ce laula shi Allah naku me ya hana yukallimuna Allah? A fili suka kira Allah. Me yasa Allah shi duk rena mai mu magana da shi mu? Laula yukallimuna Allah, Allah yayi magana da mai cito. Ina shawarta muku, ku ne manyan gari, za a turo Annabi Muhammadu. Auta tina aya, ko kuma mu ga aya, annabin ya zo ce shi annabi ne, ya hau dutsen Abi Ubaisi, ya kira rana ta taho, rana ta shiga tanan, ta fita tanan, ta yi kalmar shahada. A kira wata ya taho, ya zo shi ma ya kalmar shahada. Dutsen da kanshi Muhammadu ya mai da shi gol. Aya kenan. Eh, shi ne ake mana ai wannan shi ne Qur'ani ke nuna maka, ai shi ne ake maka. Eh, kai ne Salim, eh, kai gwaradin da ka zo Kaduna, anan Kaduna fa ka fi ka kunto ka kai me ka sani? Sai Salim ya jawo ayar Qur'ani, sai ce ikon Allah. To anan dai da ka same mu, ka san da mun fi ka asali, ka sani zuwa wuta, bai san komai ba. Allazina la ya'lamuna. Kazalika, haka yake wannan magana. Alal ladina min qablihim, waɗanda ba su san komi ba, su ma na gaba da su sun faɗi mithla qawlihim, irin wancan magana. Tashabahat qulubuhum, zukatan ya zama ɗaya. A ba ka gari yau in ka tashi aka kai ka Ghana, ka je wajen masu Qur'ani, maganan ku ɗaya ne.
Haka yake.
Aka ɗaga ka daga nan aka kai ka America, kana sadu da masu, ka sadu da masu Alƙur'ani, ta farin jininka da jin daɗinka da numfashinka da fassarar ku duk iri ɗaya. Ai ta shaba har qulubukum bil iman.
Haka yake.
Akwai wanda mun taro nan na zuwa Qur'ani, kakan ji ya faɗi wata magana saɓanin irin naka. To haka su ma jahilan nan haɗu aka ci goro. Qad bayyana al-ayati, mun bayyana kaji ba, qad bayyana al-ayati, in kace na su ma da qad bayyana al-ayati, mun bayyana alamomi, ayoyi. Amma ka ji karatun, liqaumi yuqinuna billahi. Duk abin da sa muke taro nan, mun yarda akwai Allah, mun yarda da abin da Allah ya ce, mun yarda da Annabi Muhammadu. Da lokacin yayi sai ka ji baka da wani abu in ba doka lokacin Alqur'ani. In dare in ka tashi baka son ka karanta komai sai Alqur'ani. Shi na mai gawayi kuwa, haba alai na mai gawayi, Allah jiga sun mai gawayi. Liqaumin, ga mutane, yuqinuna, wanda suka sakance da Allah. Sai Allah ya ce ma Annabi Muhammadu, inna muni Ka ji da kyau, arsalnaka, muka aiko ka, bil haqqi bil Qur'an, bil haqqi bil Qur'an, bashiran, ka faranta rai. Akwai daɗi aljanna, akwai nono, akwai madara, akwai ƴaƴan itaciya, akwai wurin kwana, akwai masu kwana da kai. Akwai wurin kwana, akwai masu kwana da kai. Duk aljanna ba goro, duk aljanna ba goro, duk aljanna ba tunzuru. Tunzuru ya fi goro ɓarna, tunzuru ya fi goro ɓarna. Duk aljanna ba bazaura, ba asibiti a aljanna. La hawla wala quwwata. Sai yara kawai, ruhu alaihim wildan muhalladun. Yara kawai, me kake so a ba, me kake so ka sha? Ka ga mace baka taba ganin irin ta ba, dalilin sallah, dalilin azumi, dalilin karatun Qur'ani, dalilin kamewa. Ka sha zagi a nan, ka sha zagi, kai shiru, kai shiru, gashi nan zai shigo. Ba baka baka da safiya, ya ake, ya ƙoƙari, duk girman sa ne tare da su yake. Inna arsalnaka bil haqqi bil Qur'an bashiran, shine Muhammadu Bashir. A faranta ma rai, akwai kaya aljanna. Baka zuwa Arrahman kai kallo, ka ji irin kayan da aka tara a aljanna, wuri daban-daban, ba sanyi, ba zafi, ba za ka ji wani ya zo kana kwanci a gidanka da dare, ka ji wani matsiyacin ya buɗe salansa ya wuce, ya ɗaga maka hankali. To babu shi aljanna. Wa naziran, annabi mai gargaɗe ne, a bar abin da ranka nan yake so, ka yi wanda Allah nan yake so. Ya Rasulullah, ‘yan wuta wannan ba ruwanka da su. Wala tas'al, kada ka tambaye ni, ni Allah da na aiko ka, an ashabil jahim. Kai ma ba za a tambaye ka, ‘yan wuta ba ruwanka da su, tura su za a yi a cikin su shiga mal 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 mal, har ma a tambaye ta a ce hal min mazidin, halim tala'at, shin kin cika kin yi malmal? Ta ce hal min mazidin, akwai ƙari. Ko baka san wuta ba fa? Yanzu wuta daidai masallacin da duk duniya za ta ƙona su. In ana jefa duk mutanen duniya a ƙaro su, sai wuta ta gaba da su. Kar ka ɗauka wai tauna ba, a'a, iya girman masallacin nan shine masallaci, ana jefa mutanen duniya kowa zai ƙone, kowa za a same shi ba.
Tabbas.
Wutan, wutan Allah ya ce. Ai wutan duniya da za a kawo ta sai da aka kashe ƙarfinta sama da 100. Shiga mu je. Wutan, ai wutan, wutan, ai wutan, wutan. Me kace, Modibo nawa?
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله ما لك من الله من ولي ولا نصير.
ما لك Allah ya ce wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, walan tarde anka yahudu, Yahuda har abadan ba za su yarda da kai ba. Haka gani ana fafatawa tsakanin Yahudawa da musulmin Iran, musulmai direct na Iran, ba ga ana fafatawa, haka za a yi ta yi har mu zo mu faɗo ciki a tashin duniya. Wannan yaƙin ba wai karewa za a yi ba, mu ma nan za ta zo ta same mu. In za mu samu masu ƙere-ƙeren bindiga mu shirya. Yawwa. Barikin soja da barikin soja da arne da musulmi su fafata, ɗan sanda can a fafata, immigration a fafata, mu ma farar hula nan a fafata. To duniya za ta kare. Dama ita duniya ta fara da kisa, za ta kare da kisa. Yaron nan na farko da aka kashe shi shine na farko, to shi kenan na ƙarshe kuma ai kuji ko kisa ne, duk ku mutu. Tunda ya ce maka wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati, ko ba kai faɗa ba? A'a, min ribatil khayl aduwwul lahi.
Da an faɗa sai ka jiran jiwa na ran shi ya ɓaci. Shi ma ɗan ba son zama lafiya. Wallahi mun muke son zama lafiya. Ina amfani kare ya shigo ɗakin ka ya ma ɓanna? Wani tsoho, tsohon mafarauci, kakan malami ka, wata mahuciyar kare sai ta faɗa ɗakinsa. Shi ya ɗauka ya tsohuwa ya rabu da gora. Karen na shiga, tsoho sai ɗauko tsohuwar gora da ya daka mata ka ya ce, "Shegiya, ai duk kwanciya na da kayana nake." Ai kullum ka zamo kana da maganinka. Ba fulata ne na gan shi matar yarsa a nan wannan santara menene na ido ɗin nan, ai santa eh, ga ɗansa idon ɗan ɗaya maciji ya ɓata. Sai na ce masa, "A'a, ya aka yi haka?" Ya ce, "Bari malam Alhaji, bari mu koma gefe. Muna kwance da iyalina ne, shegen ya zo tofan yau ya cije ta ido. Sai na ɗauki ‘yata da matana muka yi waje da gudu, na aje ta can wani wuri ne. Maza maza na ɗauki kara don mu daidaita da shi, sai baka daidaita da shi." To kai ihu za ka yi ka ce wai a kawo maka gudumawa. Ai ba yin haka, ai ba yin haka. A kula. Ai mu muna so a zauna lafiya. Kai akai mu, ai duk duniya ba arzikin da ya kai zama lafiya. In ba zama lafiya, ango ba zai ji daɗi ba, mai tsohon mata ba zai ji daɗi ba, malamin damfara ba zai ji daɗi ba, sarki mai danniya ba zai ji daɗi ba, ku ɗin shugabannin ɓarayin duniya, 'ya'yan banza, ba za ku ji daɗi ba. Ai zama lafiya babu yadda ya kai shi alheri. A ai ba wanda ya kai malami so a zauna lafiya. To daga zama lafiya sai addini, daga addini sai kuɗi. Ba ga Kano kafin ya fita sai ya karanta Dala'ilu, ya karanta Dala'ilu kafa uku, sannan ya je ya sata kasuwa. A to Dala'ilu ya sa sata take yi, an ce za ka yi kuɗi. Na faɗa, walan tarde an kalli Yahudawa ba za su aminta da kai ba ya Rasulullah, walan nasara, balle nasara, hatta tattabi'a, sai ka bi millatahum, al'adansu, ba addinin su ba. Duk addinin Yahuda da nasara al'ada ne, addini shine musulunci. Qul, ka ce, inna hudallahi, kintsuwa na Allah. Yanzu yanzu kake jin zuciyarka, hankalinka kwance, baka fargaban komi, Allah kake tsoro, shi kake jira ya baka. Shine shirya. Inna hudallahi, shiryar Allah, huwal huda, shine shirya. Duk abin da ba Alqur'ani ba ne, ka take shi da kafar hagu, ka tsine masa, kai gaba. Idan ma kai ɗarɗar, to ka zama Abu Jahil. Wala in ittaba'ata Muhammadu, idan ka bi a hawa ahun, son ransu. Jama'a, ku zauna, za ku ji aya ne fa. Wala in ittaba'ata, malam gali, hawa ahun, son zuciyar Yahudu da Nasara da namu Yahudawa. Sai ce ba'adal lazi ja'aka, bayan abin da ya zo maka, namijin littafi, ba'adal lazi ja'aka, bayan abin da ya zo maka, minal Qur'ani, minal ilmi. Qur'ani shine ilimi. Minal ilmi, Qur'ani shine ilimi. Ba'da allazi ja'aka minal ilmi.